Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yake cewa akwai wasu zunubai guda biyu waɗanda suka cancanta Allah ya gaggauto da wani sashe na azabar da yake ma masu aikata su a nan duniya. Zunubi na farko shine ta'addanci, zubar da jinin musulmai da yi mishi ta'addanci akan dukiyarsa ko rayuwarsa ko taya mai da hankali da ire-iren ayyukan da waɗanda ake kira 'yan ta'adda suke wa musulmai. Da waɗannan mutane ba sa gamawa da duniya lafiya, kamar yadda kuma Allah yana jinkirta musu wani azaba a lahira. Haka kuma abu na biyu shine yanke zumunta. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaggauto da uquba ga masu yanke zumunta a nan duniya, kuma ya aje musu wata uquba a lahira. Zumuntan nan tsakaninka da iyaye ne ko da 'yan uwa ne ko kuma da sauran dangi da ma'abota zumunci a cikin ainihin wato 'yan uwanka. Saboda haka mu guji aikin ta'addanci, mu guji kuma yanke zumunta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.